Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mana Hanya, za a ji yadda kallo ya koma sama bayan da ƙungiyar likitoci ta ƙasa a nan jihar Kano ta baiwa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf wa'adin sauke kwamishiniyar harkokin jin kai Amina HOD a bisa zarginta da cin zarafin wata likita a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, alhalin tana tsaka da gudanar da aiki.
Kwamishina ta Humanitarian Affairs ta zo asibiti ta tarar da likitan mu, ta ci zarafinta, ta zo da mutane da 'yan daba da makamai, ta ci zarafin likitan nan.
To za a ji abin da kwamishiniyar ta ce a kan hakan. Sannan za a ji yadda kotu ta ba da belin wanda ake tuhuma da tafka kisan gilla ga sirikinsa bayan da ya samu saɓani da ƙanwarsa akan gishirin miya da ta ciyo masa bashi, alhalin shi kuma baya son bashi.
Kuma ya fito muka ga yana gadara, yana isa, yana tumbatsa, yana shiga duk inda yake so da maganganu ma, domin kafin ma a kawo wannan gaba abin da suka gaya mana su suna da kuɗi, suna da lauyoyi.
Haka kuma a rahoton Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu za a ji yadda a Fage aka fara zaman makoki tare da zubar da hawayen jimamin yadda wasu matasa suka ci amanar wani muzuru ɗan baiwa ta hanyar yi masa kisan gilla, alhalin ya shaƙu da mutane da dama.
Don kusan zaman makokin muke saboda muzurin ya saba da mu.
Duk wanda mutanen da suka samu labari suka zo wurin, wallahi kuka suka dinga yi wiwi suna hawaye.
San yana jin magana, in ka ce zo zai zo, tsaya a nan zai tsaya a nan, kar kai kaza zai kwantar da kansa.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wanzamai suke wa mutane shayi alhalin kana Katsina su kuma suna Daura. Sunana Rabi'u Sadauki Kura wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukkan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka tun da an ce abin shanya ba a hana rana, na gama leƙa ɓangaren shari'a a nan jihar Kano, inda iyalan marigayi Zakar Ahmad suka koka da yadda kotun Noman's Land mai lamba 48 ta ba da belin wani matashi Magaji Nasiru Bulbulawa, alhalin ana tuhumarsa da tafka laifin lakaɗa dukan kawo wuƙa ga marigayi Zakar Ahmad ta inda har sai da ƙasusuwan haƙarƙarinsa suka kakkarye. Ga abin da babban ɗan marigayin ya ce.
Sunana Ibrahim Zakari, ɗan gidan marigayi Zakari Ahmad, wanda Magaji Nasiru ɗan unguwar Bulbulawa ya zo ya same shi a nan kan kwana ta 'yan shinkafa, ya haushi da duka ciki da ƙirji har ya kakkarya maka ƙasusuwan ƙirjinsa, wanda haka shine sanadiyar mutuwarsa. Kuma baya ga wannan lokacin muna ta shari'a tun daga wannan lokacin kawo yanzu. To kuma muna shari'a nan kotun Noman's Land, kotu mai lamba 48. To kuma yanzu muna zaune a gari kawai sai muka gan shi ya fito. Sai muka tashi muka je muka bibiya, aka tabbatar mana da cewa belinsa aka bayar, kuma ya zo yana ta yawo a gari cikin 'yan uwansa da iyayensa, mu kuma ya mai da mu marayu. Saboda haka mu adalci kawai muke buƙata.
Wannan al'amari dai ya faru ne tun a ranar 19 ga watan Fabrairu na shekarar 2024, inda aka ce shi marigayi Zakar Ahmad mutum ne da baya son bashi, kwatsam kuma sai matarsa ta ciyo masa bashin gishirin miya, shi kuma ya nuna ɓacin ransa a kai, inda ita kuma matar marigayin ta faɗa wa yayanta cewa ai marigayin ya zagi mahaifinsu. Daga nan ne kuma sai shi wanda aka tuhuma ya fusata ya kuma je ya samu marigayi a wurin sana'arsa, har kuma ya rufe shi da duka ya kuma karya masa haƙarƙari, inda ya mutu a gadon asibiti.
Dama ai wannan bashin gishirin shi ne dalilin da yasa aka samu wannan sabanin, har shi wannan ya je dukan aka mutu. Ta je kawai ya kawo dawarsa, ya kawo kayan miya da komai da komai. Kawai bashi ko na 5 ne, na ficika ma baya son shi kwata-kwata. To amma sai ta siyo ciwo bashin na ₦20. Shi baya so ya ji an ce ana bin sa kaza ko an yi sallama salamu alaikum a ba da kaza kuɗin kaza. To shi hankalinsa in yayi dubu to zai koransa zai ɓaci. To kawai yana dawowa sai aka tura aka ce a ba da kuɗin gishiri. Yace kuɗin gishiri kuma na me? Sai take cewa ita mata take cewa ai ta karɓo bashin gishiri. Yace ai akwai ragowar gishiri. Tace isa ne ba zuba. Yace me yasa ba ai haka ba? To daga nan dai me yasa ba ai kaza, me yasa ba ai kaza ba, ta tunzura Shi ma dai ya fusata da ransa ya ɓaci. Shi wannan ƙanin nata ta ga aka suka yi zancen dai ta gaya mar ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Shi kuma ya ce tun daga wannan lokacin ita ya ce sai ya ga ƙarshen abun, sai ya kawo ƙarshen wannan rigimar da za a yi. Domin da izo gidanmu ma Allah shaida ne bai samu baban namu ba, aka ce ina can wajen sana'arsa. Ya ce to zai je ko ina ne zai je ibi shi, zai je ya same shi, sai mai dukan mutuwa. Allah shaida ne, wayanda suke wajen da ya faɗi wannan magana shaida ne. Shine daga nan gida ina zage-zage fita ya je same shi a nan kan kwana ina dukansa, ya diga dukansa. Da mahaifina dattijo ne, ai mahaifina kuma yana da ƙaranci, siriri ne, ba shi da wani jiki kakkaura wanda zai iya faɗa da shi wannan ƙanin matar tasa.
Iyalan marigayin sun yi kira ga ɓangaren shari'a na jihar Kano da ya bibiyi haƙƙin ran mahaifinsu domin tabbatar da adalci.
Kuma ya fito muka ga yana gadara, yana isa, yana tumbatsa, yana shiga duk inda yake so da maganganu ma. Domin kafin ma a kawo wannan gaba abin da suka gaya mana su suna da kuɗi, suna da lauyoyi, saboda haka ko ina za a je suna da yaƙinin za su yi nasara. To ba mu da kuɗi, ba kuma da wani lauya sai na gwamnati, kuma da Allah muka dogara. Saboda haka muna kira ga mahukunta da su duba wannan al'amari da a yi mana adalci.
Baba Jibo Ibrahim shine jami'in hulɗa da jama'a na ɓangaren kotuna a jihar Kano. Na tuntuɓe shi inda ya ce mu ɗan dakace su domin su da gudanar da bincike akan al'amarin. Shin ko ya dace a ba da belin wanda ake tuhuma da tafka laifin kisan gilla? Shin ba a tsoron kada belin ya haifar da ɓarkewar rikici a tsakanin masu jimami da kuma masu murnar nasu ya fito? To masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke muraba. To a rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu za a ji yadda a Fage aka fara zaman makoki tare da zubar da hawayen jimamin yadda wasu matasa suka ci amanar wani ƙaton muzuru ɗan baiwa mai suna Boy, wanda ya shaƙu da mutane a Fage a saboda yadda yake mu'amala tamkar mutum. Sai dai kafin sannan ina ga mu leƙa Gadama da ke a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda al'ummar Gadama suka wayi gari da ganin gawar wani mutum a cikin rijiya kuma a cikin kango. A yayin ganawarsu da Abubakar Ɗahir Yakasai, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce ana kyautata zaton jefa matashin aka yi a cikin rijiyar.
Kuma jami'anmu da zuwansu sai suka tarar da jini a bakin rijiyar da kuma wani mutum ɗan kimanin shekara 25 a cikin rijiyar, wanda ba a samu sunansa ba kuma ba mu samu wanda ya san shi ba. Bayan haka kuma gawar tasa ta kumbura sanadiyar ta ɗauki kwanaki kimanin 4 a cikin wannan rijiyar. Jami'anmu kuma sun fito da shi daga cikin wannan rijiyar, sun miƙa shi zuwa ga hannun jami'in hukumar 'yan sanda mai suna ASP Sani Abdulhamid DCO2 na ofishin 'yan sanda da ke Kumbotso.
To yanzu kuma bari mu leƙa Tukuntawa, inda magidanta a yankin Tukuntawa suka ce za su fara bacci da ido biyu a saboda yadda aka buɗe ofishin bijilanti domin ƙara kyautata tsaron rayuka a yankin. Ga dai rahoton da Shamsu Muhammad Kundila ya haɗa mana.
Al'ummar yankin Tukuntawa sun ce sun samar da ofis ɗin bijilanti na abi doka a zauna lafiya don ƙara tabbatar da tsaro a unguwanninsu. Musbahu Salihi Abdullahi shine sabon kwamandant na ofis ɗin bijilantin, ya bayyana mana dalilin samar da ofis ɗin.
Makasudin wannan samar da ofis shine abubuwa biyu ne zuwa uku. Akwai yara da suke ɗan tasowa haka wanda mun ga suna nuna bambanci na ɗabi'a ta tarbiyya a cikin unguwa. Ma'ana kamar irin wasa da makamai haka a cikin unguwa da kuma cin zarafin wanda bai kamata ba, sannan kuma da yawan shaye-shaye a cikin unguwa, wanda mun ga kuma cikin unguwa ba wajen jangul ba ne ba. Shine muga ya kamata a ce mun tashi da kanmu mun ɗauki mataki.
Suleiman Garba shine mai unguwar Gidan Maza kuma wakilin dagaci, ya bayyana jin daɗinsu da samar da wannan ofis da aka yi.
Dama abu ne wanda muke ta nema, dagaci ya yi bakin ƙoƙarinsa a ce dama mun samu buɗe wannan ofis, to gashi kuma Allah ya kawo hakan ta faru. Dukkan ɗawainiyar da dagaci ya yi akan a samu wannan guri ya samu. To don haka mun ji daɗi, dagaci kuma ya yi murna da jin cewar wannan guri ya kafu.
Su ma mazauna unguwannin yankin sun ce yanzu ne za su fara yin bacci da idanunsu.
Suna na Tsalha, kuma na yi farin ciki, kuma na ta addu'a a kai Allah ya sa wannan taro da kuka yi zame mana alheri gaba ɗayanmu, da mu da ku da yaranmu da jikokinmu da za su taso.
Ƙarshen rahoton kenan, Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
Yanzu na gane sai da kai duniya za na more rayuwa.
Da alama dai yau kin ɗauki da shi, shi yasa kike ta annashuwa har da rera waƙa haka?
Kai dai bari Ashe dama wahala muke ta sha kwararo kwararo wai mun tafi sayan kaya? Ai kwari da Dubai ne suka zo kusa. Kaga shi kenan mun huta wahalar kashe kuɗin mota. Ka ta fara wajen sai da kaya ne na gani na faɗa, wato Shop and Smile shine ya share hawayenmu da kayan kwalliya, atamfofi, yaduna, takalma na maza da mata, shaddoji da yadika iri daban-daban, takalma na maza da na mata, jakunkunan mata, abaya, mayafai, ɗan kunnaye da awarwaro.
Akwai kayan kicin share hawayen uwar gida da amarya.
Waya ina Shop and Smile ɗin suke ne?
Suna nan akan titin zuwa gidan sarkin Kano, daura da makarantar SAS, jikin makarantar Gezawa City School.
Daga ka ɗaga kai zaka hango gini da gilashi a jikin transformer.
Ai kuwa can zan je in haɗo sabon kayan lefe na.
A'a, ban gane ba, kana nufin kishiya zaka mun?
Ki dama ba huɗu aka ce nai ba? Ai na ma fasa ɗin.
Kai, har na ji daɗi kuwa, I love you wujiga wujiga.
Za ku iya tuntuɓar Shop and Smile a kan lambar waya
08034512373 ko 08033183724. Shop and Smile, mu ne daidai da zamani.
Fage Kwankwasiyya tunjin matunjin.
Ƙungiyar direbobi da makanikai ta Emberhead da ke ƙaramar hukumar Fagge, ƙarƙashin shugabancin Alhaji Shehu Ya'u Fage da mataimakinsa Injiniya Hamisu Idris, na farin cikin mika saƙon murna ga sabon zababben shugaban ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Salisu Usman Masu, da mataimakinsa Honorable Nura Ali Nurelo, da kansilolin mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Fagge ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Tabbas ƙaramar hukumar Fagge ta dace da jajirtaccen shugaba mai kishin ci gaban al'ummarsa, da fatan Allah ya riko da hannayenka wajen aiwatar da ayyukan ci gaban karamar hukumar Fagge a kowane fanni. Yabo da jinjina ga madugun ɗarikar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf, da ɗaukacin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP bisa tsaiwar daka wajen tabbatar da wannan nasara. Honorable Salisu Usman Masu, shugaban karamar hukumar Fagge a tutar NNPP. Allah ya taya ka riko. Wannan sako ne daga ƙungiyar direbobi da makanikai ta Embahe da ke karamar hukumar Fagge, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Ya'u Fage da mataimakinsa Injiniya Hamisu Idris.
Matasan Fage tafiyar tunjin tunjin. Abba gida gida na sanyo ka.
To madalla, to yanzu kuma sai rahoton gane muna hanya. Inda a yanzu haka dai kallo ya koma sama a saboda yadda ake zargin mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi, domin kuwa kwamishiniyar ma'aikatar jin kai da kakkaɓe talauci ta jihar Kano Amina Abdullahi HOD aka zarge ta da cin zarafin wata ƙwararriyar likita tana tsaka da bakin aiki a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, alhalin babu wani ƙwaƙƙwaran dalili. Kuma akan hakan ne ƙungiyar likitoci ta ƙasa a nan jihar Kano a bisa jagorancin Dr. Abdulrahman Ali ta baiwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf wa'adin sauke kwamishiniyar ko kuma su ɗauki mataki na gaba wanda ta yiwu su tafi yajin aiki.
Wata kwamishina mai suna Amina Abdullahi HOD, kwamishina ta Humanitarian Affairs, a ranar Juma'a wajen ƙarfe 10 dare ta zo asibiti ta tarar da likitanmu ta ci zarafinta, ta zo da mutane da 'yan daba da makamai, ta ci zarafin likitan nan.
Dr. Abdulrahman Ali ya koka da cewa bai kamata a ce mai mukamin kwamishiniya kamar Amina Abdullahi HOD a ce tana da saurin fushi irin wannan ba.
Abu ne wanda idan ka ɗau ɗa'ar ma'aikata ta tarbiyya, abu ne da ya kamata a ce an kori mutum. Mun yi Allah wadai da shi, sannan mun rubuta a gwamnati cewa lalle lalle wannan matar bata cancanta, bata dace da riƙe wannan kujerar ba.
Shin da gaske ne kwamishiniyar ta ci zarafin likitar? Ga Dr. Abubakar Labaran Yusuf, wato kwamishiniyar ma'aikatar lafiya a jihar Kano, a yayin ganawarmu da shi.
Mai girma gwamna ya kafa kwamiti lallai a bincika a gani, wanda yanzu haka nan da ka gan mu zaman da kwamiti ɗin yake kenan. Mun saurari NMA, mun saurari likita, mun saurari ita kanta kwamishina ɗin ta shigo wannan kwamiti ta ba mu nata basi ɗin, kuma ba wani magana gaggaura mari ba ne. Kuma ita ma kwamishina ta nuna mana nata abubuwan, mun ji nata, mun ji na likitoci da sauransu. Kuma muna ganin dukkanin abubuwan da suka faru, in a duba za ga kawai abu ne na hawan zuciya.
Abu ne wanda shaɗan zamce ya shiga ciki, amma duk abu ne wanda bai kai ya kawo ba. Kuma Allah da za mu mika sakamakon wannan bincike ga mai girma gwamna da dukkanin shawarwari da ya kamata a ɗauka don kiyaye gaba akan wannan matsala da ta faru a wannan jiha tamu ta Kano.
Wanne shawara za ku bayar? Za ku ba da shawarar kamar inda suka buƙaci a soke kwamishiniya ne, koko mai shawarar da ku za ta kunsa?
To ai shawara sai abin da kwamiti ya gama.
Kwamishinan ma'aikatar lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce za su miƙa wa majalisar zartarwa ta jihar Kano sakamakon bincikensu da kuma shawarorinsu. Sai dai bai ce ko za su ba da shawarar a sallami kwamishiniyar ba.
Za mu kirawo shugabannin tsaro na wannan guri, za mu kirawo shi babban darakta na asibitin, shi kansu duk mun kira su. Wannan zama da muke za su zo yanzu nan. In Allah da ba za mu tashi daga nan ba sai duk sun zo sun ba mu bahasi, mun saurari shaidu, sannan kuma mu ji abin da ya faru din, sannan sai mu rubuta report ɗin mu.
To sai dai kuma kwamishiniyar ma'aikatar jin kai da kuma rage raɗaɗin talauci a jihar Kano, Hajiya Amina Abdullahi HOD, ta musanta zargin cin zarafin wannan likita, inda mata ce cikin dare aka kira ta domin sanar da ita cewa akwai wata yarinya majinyaciya tana suma kuma likita ta ƙi sauraron ta.
Akwai abin da ya faru a asibitin Birni, akwai wata baiwa Allah ana ce mata Ummi da ‘yarta ba ta da lafiya. Ta tafi asibiti tun safe da mijinta, sun kai ta likita, sun rubuta mata allurai. Akwai ta allura saboda wuyanta ya kumbura, yarinya ai shekara 3 ce. An rubuta mata allurai, sun yi yawo allura guda ɗaya wajen kemis wajen yafi guda 15 ba su samu ba, suka kuma dawowa. Suka samu ita wannan likita da ake magana a kanta cewa ba a samu wannan ba, ta rubuta musu substitute na wannan allura ko za su je su samu. Ta ce ita ba za ta rubuta ba. Ta ƙi rubuta musu tun daga safe har wajen 12n dare. Daga ƙarshe ma sai ta ƙyale masu ganin likita, sai ta shiga ofis ɗinta sai ta kulle. Ni ina wurin taro sai na ji waya an kira ni, ana kuka, ana buga ƙofar likita. Ga mu muna buga mata ƙofa ta ƙi buɗewa. Yarinya tana suma za ta mutu. Nan da nan kirjina ya buga, hankalina ya tashi, na tashi taro na ce zan tafi, na tashi wanda muka zo da su na ce ku bar cin abincin nan ku zo mu tafi, ba lafiya asibitin Birni. Muka je asibitin Birni muka ga mutane a tsaitsaye patient, ita kuma likita ta da kan tebur ta zauna. Ina zuwa sai na ce mata, baiwa Allah ina wuni, sannu da aiki, bata ansa min ba. Na ce baiwa Allah sannu da aiki, bata ansa min ba. Sai na ce nurse, dan Allah me yake faruwa a wurin nan? In ta tanka min kare ya tanka min, ta sa hannunta biyu a kirjinta. Daga baya ma ta kalle ni sama da ƙasa sai ta shiga ofis sai ta kulle. Sai na ce to ya tabbata din abin da wayannan mutane suka buga waya suke gaya mu. Sai na koma gindin mota, jikina na rawa, na rasa wanda zan kira, ga yarinya ba lafiya seriously. In kirawo kwamishina na rasa lambar kwamishina ma a wayata. In kira waye din na rasa. Can sai na yi dalin wayar kwamishina. Na kira shi sau wajen biyar bai ɗauka. Kwamishina na lafiya dan uwana kwamishina bai ɗauka ba. Na kira SSG shi ma bai ɗauka ba. Sakataren gwamnati bai ɗauka ba. Can sai ta yi waya, ashe mijinta ya zo da kuma wani ana ce mai CMO ne na asibitin.
To ai kuwa kwamishiniya idan har batun haka yake, to reshe ne zai juye da mujiya, domin kuwa ai ƙaryar ƙirgi ta mai ce. Hakanan likitoci da majinyata tamkar fura da nono suke, ta inda martabar ɗaya ke tattare da ɗayan. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce gaskiya duniya ta zo ƙarshe, a ce har da mata a yin garkuwa da mutane, saƙo daga Obala Kabara. Iyayen yaron da aka sace aka kuma yi wa kisan gilla, Allah ya baku haƙuri, saƙo daga baban Asma'u jihar Nasarawa. Daga kurum kuna son ku yi noman shinkafa sai kuma ku sungumo mutum ku yi garkuwa da shi, kana daga bisani ku yi masa kisan gilla, saƙo daga Muhammad Awwal Yan Bukar. Lalle an yi gudun fanfalaki a sabon titi, Allah ya kiyaye gaba, saƙo daga Sagir Umar Taga daga Abuja. Masu ba da taimako Allah ya saka da alkhairi, saƙo daga Badamasi Idris Gidan Kwari. Su kuwa saƙonnin Abubakar Aliyu Kuka Bulukiya da na Alkasim Ishaq Dukku da na Bello Ankabutu Ɗan Dinshe da na Ma'aiki Gyaɗi-Gyaɗi da na Rukayya Maman Afanin da Raiha Wailari da kuma saƙon Jazuli Ahmad Hungu. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu. Inda a Fage a kan Tausa Avenue da ke layin Garba Edi aka fara zaman makoki tare da zubar da hawayen jimamin yadda wasu matasa suka ci amanar wani katon muzuru ɗan baiwa mai suna Boy wanda ya shaƙu da mutane a Fage. Umar Muhammad Anwa na daga cikin masu wannan zaman makoki da jimami.
Gaskiya mutanen unguwa sun shiga cikin ɗimuwa, Da ɓacin rai, saboda kowa ya fito ya nuna ɓacin ransa. A taƙaice dai, daga ƙarshe dai da muka ga an yi zaluncin nan dai, muka kira mai magen, mai magen ta zo, ita ma tana kuka, muka babba ta haƙuri, ta ce da za ta kai ƙara.
To gashi na gan ku duk kun yi zaune a nan kuna jungun jungun, ana ce kamar zaman makoki ake.
To ai mun yi zaman makokin, zaman kusan zaman makokin muke, saboda muzurin ya saba da mu. Kullum a nan yake zama ya yi ni, kuma yana zuwa kaga gidan da suke a nan gidan sun tashi, inda aka mai da shi ma an mai da shi ma baya zama a can. Zai zo ya dan kwana 2 kwana 3 sai ya dawo nan din. Yayi sabo da mutane da yawa, duk unguwan nan ba wanda fa bai san shi ba. Har yara ƙanana banda har mata iyaye da suke gida duk sun abin ya bata musu rai sosai.
Umar Muhammad ya ce kowa a Fage ya saba da Muzuru Boy a saboda yadda yake da halayya kwatankwacin ta bil adama.
San yana jin magana, in ka ce zo zai zo, tsaya a nan zai tsaya a nan, kar kai kaza zai kwantar da kansa ya nuna ya yafa sunan shi boy ma. Duk in yana kwance can in ka ce mai boy zai taso zai zo gunka insha Allah.
An ce wani matashi ne da suka saba da muzurun boy ya yaudari muzurun ya shigar da shi wani ɗaki tare da rufa masa buhu, kana kuma aka ce suka sanya guduma suka kashe muzurun akan kurin wani ya ce zai bashi ₦10,000.
Muzurin nan kusan shekarar shi 8. To cikin hukuncin Ubangiji wani ya zo ya samu muzurin nan suka yi dan sa'insa da abokinsa cewa zai iya kashe shi ko ba zai iya kashe shi ba, Allahu ya alama. Haka dai suka kasance. To shi kuma ya ce zai iya, ya ce in za ka iya kashewa zan baka ₦10,000. Haka aka yi, ya ba shi 10,000, shi kuma ya ɗauki muzurin nan ya kashe shi. Yaudararsa aka yi, yaudararsa sabo ya yi sabo da mutumin da ya kashe shi ɗin. Don wanda ya kashe shi ma sai da ya kira sunan shi, boy zo, ya tashi ya zo gunsa saboda aminci, ya ɗauke shi ya shiga da shi, Allahu ya alama me ya mai murɗe shi ya yi kashe shi, wani abu ya buga mai, Allahu ya alama, sai fitowa yayi, aka fito da gawarsa kawai.
Yanzu ya aka yi da gawarsa?
Gawarsa binne shi muka yi, mun binne shi kamar yadda ake wa mutum sutura haka muka masa, muka haƙa rami muka binne shi. Dan ba mu yadda ma an sai da shi ba, dan an samu wani har ya babbaka shi ma, muka ƙwace shi muka je muka yi mai sutura muka binne shi, binne shi muka yi sosai.
Akwai waɗanda suka ce kamar akwai wanda aka kama, wanda ya kashe shin an kama shi wani gurin 'yan sanda.
Wanda ya sa aka kashe ɗin da shi aka kama, wanda ya kashe ɗin ya gudu, wanda aka kama shi ne ya ba da 10,000 ya ce a kashe shi.
Ya sunansa, waye shi wannan?
Sunan shi Zakariya.
Tuni dai ofishin baturen 'yan sanda na Fage suka cafke matashin da ya ba da kuɗin aka kashe Muzuru Boy, a inda kuma wanda ya yi kisan gillar ya ranta a nakare.
Sunana Usainu Musa, wanda aka fi sani da Usainu Yobo. Duk wanda mutanen da suka samu labari suka zo wurin, wallahi kuka suka dinga yi wiwi suna hawaye. Hasali da akwai wani gajere, wani mahauci bawan Allah yana bashi abinci ko da yaushe. Zama ya dinga kuka tun daga dare har wayewar gari bai daina ba saboda takaici na rabuwarsa da magen nan. Don haka wannan abu ƙwarai da gaskiya da ke mutane saboda yadda ya shiga zukatan al'umma, magen kowa ya san shi.
Ya girmansa yake ne wannan muzuru?
Kai, wannan muzuru ya kai muzuru domin ƙato ne sosai, don babba ne sosai, kuma da ka ɗaga muzurin bayan mutuwarsa kai ka san ba wai wani abinci ake bashi sosai mai rai da lafiya, domin mutane kowa yana ba muzurin kulawa bayan su wanda suke da alhakin muzurin.
To ya kusa ɗan akuya.
Idan ya zauna akan katakon nan kana jin motsin katakon duk da ya kwanta, za ka ji duk ya hau katakon ko ya sauka akan gada, kana jin ƙararsa.
Amma unguwar nan babu karnuka, ba a riƙa jin tsoron ko karnuka kada su kama shi ko wani abu?
Wallahi tallahi wannan muzurin karnuka huɗu ma sun ritsa shi ya ƙwaci kansa. Dan muzuru ne, namiji ne sosai, dan da akwai ranar da muka samu labari da daddare bayan mun fito da safe aka ce ai karnuka wajen 4 zuwa 5 sun kewaye shi, amma haka Allah ya ba shi iko ya escape kansa. Wannan muzuru gaskiya muna ta'ajibin rabuwa da shi, domin duk abin da ka ce magen nan kai yayi ba zai ba, in ka ce mai matsa can zai matsa, in ka ce zo ka tsaya a nan zai tsaya. Don haka wannan abu muna fatan mun yi Allah wadai da wannan kisa da aka mai.
To sai a biyo mu a shirinmu na gaba domin jin yadda al'umma a Fage suka riƙa zubar da hawayen jimami, musamman ma ita wadda ta mallaki wannan muzuru wadda na taras da ita da tsohon ciki, amma kuma hakan ta riƙa gursheƙen kuka tamkar ɗan cikinta ne ya rasu, tare da jin ko za ta yi shari'a a gaban kotu da waɗanda ake zargi da kashe muzurun ne ko kuwa. To sai a kasance tare da mu. Kuma bawan Allah nan kamar yadda ya saba ya turo da tallafin ₦200,000, kuma tuni muka karɓi takardun mutane za a fara siyo musu magunguna. Kana wani bawan Allah ya turo da tallafin ₦20,000 domin saya wa Isa Umar magungunan lalurar ƙwaƙwalwa daga Ƙofar Mata.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir Yakasai da Shamsu Muhammad Kundila da Kabiru Abubakar Sheshe da kuma Salisu Husainu Usman. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.